Zikirai wanda suke na Alƙur'ani mai girma. Na'am, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da muhimmanci mutum ya riƙo da shi duk inda Allah ya ce mu karanta kaza kuma Allah ya karɓi kaza. Ka roƙi Allah su'alullahi alqabul, ka roƙi Allah ya karɓa maka. Rabbana taqabbal minna, taqabbal minna, taqabbal minna. Wannan rabbana taqabbal minna kada a yi wasa da ita. Kullum bawan Allah mumini na ƙwarai yana koyi da magabatan shi, kamar yadda ya zo ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, suna gina ɗakin Allah. Ku duba falala abin da suke, Allah suke gina wa ɗaki, amma wallahi sai da suke addu'a rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah ka karɓa mana. Ana son musulmi kullum idan yayi aiki ya rinka roƙon Allah ya karɓa. Ki sani, ka sani, ba dole ba ne fa idan ka yi abu Allah ya karɓa, ba fa dole ba ne. Za ka iya yi ya ƙi karɓa. Da haka shi yasa Allah ya koya mana rabbana taqabbal minna. A riƙe wannan addu'a, haddace ta. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ka yi sadaka ne, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ka yi sallah ne, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ka kyautata wa babanka ne, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ka gina masallaci ne, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ba wani abin da mutum mumini musulmi zai yi face sai ya liƙa shi da rabbana taqabbal minna. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye, ka rinka neman Allah ya karɓa maka. Da yawa sun yi aiki Allah bai karɓa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Da yawa mutane sun aikata aiki, mutum sai ya je kiyama ya tarar da shi ya zama ƙura, bai da amfani. Annabawan Allah suna cikin waɗanda za a yi koyi da su. Ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Qur'ani ya ce da shi, ulaika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗancan su ne mutanen da Allah ya shirya da su, kai koyi da shiryarsu. Don haka annabawan Allah sun yi addu'a sun ce rabbana taqabbal minna. Kai ma ke ma in kuna addu'a ku rinka rabbana taqabbal minna. Kun yi koyi da annabawa kuma kun samu biyan buƙata, kuma Allah yana karɓa. Yanzu ku duba Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, Allah suke gina wa ɗaki. Akwai wanda yake shakka akan cewa gina ɗakin Allah ba alheri ba ne? Ba wanda yake wannan. Amma saboda sun samu tarbiyya a wajen Allah sai sun yi rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Da haka duk addu'a, duk wani aiki na ƙwarai da mutum yayi, ya rinka rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sannan wa tub alaina, ya Allah ka yafe mana, innaka antat tawwabur rahim. Wataƙila ka yi aikin, ka yi laifin da Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓa ba, ya yi fushi da kai. Idan ka yi aikin ka ce taqabbal minna, sai kuma ka ce wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Yana da kyau mumini, yana da kyau musulmin ƙwarai ya kula da waɗannan addu'o'i guda biyu: rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Yan uwan juna ne, Hassan da Husaini ne, tare suke tafiya. Da haka kullum idan mutum ya roƙi Allah, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa aikin shi, dan zaka iya zuwa ka zo ka yi aikin kuma Allah bai karɓa ba. Daman sharaɗin karɓar aiki sharaɗi ne guda biyu. Na farko dai, an tukhlisa al'amala lillahi rabbil alamin, babu riya babu sum'a, kai aiki dan Allah shi shi kadai, kada kai dan wani Allah. Na biyu kuma, wannan aikin ya zama ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ya zama yana kan sunnar annabi. Ka yi aiki dan Allah, sannan kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan kai waɗannan, in kai aiki yake ɗauke da wannan sifa, to sai ka buga rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ka sha ruwa ne da azumi, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.